Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aure ko zaman gida, littafi na ɗaya, daga marubuciyar Hauwa M. Jabo. Tare da ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, mai son farin cikin ku, na karanto muku shi. Bisa iko da taimako da aminci da yarda na Ubangiji, masanin sammai da ƙasai, mahaliccin kowa da komai, buwaye gagara misali. Tsiransa da amincinsa su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, annabin ƙarshen zamani, wato Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suke tafarkin gaskiya har zuwa ranar alƙiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce kai tsaye zuwa cikin labarinmu na yau mai taken aure ko zaman gida, don jin abin da ya ƙunsa da kuma irin darasi da zai faɗakar da mu. Fata dai Allah ya amfanar da duk wanda ya ji, Allah kuma ya ba mu iko aiki da abin da yake daidai. Amin, summa amin. Haka kuma zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwa ga ɗaukacin al'umma musulmai baki ɗaya da kuma masu sauraronmu a ko'ina suke. Fatan alkhairi da kuma gaisuwa da jinjina gare ku na kusa da na nesa. Allah ya sada mu da alkhairi. Aure ko zaman gida, littafi na ɗaya. A kan hanyar asibiti daga Hauwa M. Jabo, ni da ƙawata Zainab Khalifa za mu je duba wata maƙociyarmu wacce ba ta da lafiya. Muna shiga asibiti muka yi karo da wata mata da yaranta guda biyu a hannunta. Zainab Khalifa ta yi sokoko da baki tana kallonta. Ke Zainab Khalifa, kin ji haushi ne? Ki kalli nan don Allah, ki kalli matan nan. Ba na son wulaƙanci Hauwa'u. Me kike nufi da in kalli matan nan? In kalli maza mana in dai damuwa na. Har za ki wani wai in kalli mata in kalli maza? Sai ka ce wata bunsura? Na kwashe da dariya na ce, yanzu dai ki yi mini bayani mai kika hango. Ta kwashe da dariya ita ma ta ce, ki bari kawai Hauwa M. Jabo, matar nan gaskiya ta haɗu, billahi lazi, da a ce ba baƙa ba ce sai dai in ce wallahi yar Indiya ce. Ke ni mu je ma kawai mu yi ƙawance da ita. Ke Zainab, muna fama da talaucinmu za mu je gurin masu kuɗi? To ni dai ba zan je ta wulaƙanta ni ba, gaskiya kenan. Ke Hauwa Jabo, wallahi kin cika tsoro, idan fa ba za ki je ba, ni ki bari in je in gabatar da kaina. Ta ƙwace wayata da ke hannuna ta je tana kuri da ita, ban san yadda suka yi ba. Naga har sun yi musanyar namba, suna yi wa juna murmushi. Wani namiji ne ya zo, na ga yana mata magana, ta yi murmushi, ya rungume ta, hannunsa ɗaya, ɗayan hannunsa riƙe da handbag ɗinta, ya mata kiss a kumatunta. Ina tsaye ina kallo, a raina na ce, dama matan Najeriya suna soyayya haka ne? In short, gaskiya sun burge ni, kuma ina son in ji tarihinsu yadda na ga suna soyayya irin ta Indiyawa, saboda soyayyar nan irin ta Iraniya ne kawai. A Iraniyan ne za ka ga suna sadaukar wa matansu komai da kuma ɗaukar wa matansu jaka, su rungumi jariri kuma su rungumi matarsu kamar wani zai ƙwace musu. Zainab ta dawo sai murna take yi, ina tsaye ta wangale baki, sai wangale baki take yi ita ma da murna. Amma fa matar ta haɗu ko Hauwa? Ke dai bari kawai, ba laifi, ke wallahi kin cika matsala. To ni dai mu je, za mu shiga kenan sai ga sunan sun fito suna ɗaga wa Zainab hannu, sai wangale baki take har yar wushiryar da ke bakinta ya fito da dimple ɗin da take kuri da shi ya fito. A raina na ce, Zainab an samu aikin yi. Mun shiga mun duba mara lafiya, mun fito muka wuce City Plaza, muka ɗan sayi ice cream, muka samu keke napep sai gida. Waya ta fara ringing tone wadda ke nuni da Zainab kenan ake kira. Gashi kuma ta shiga wanka, na ga an rubuta Sister Zainab. A raina na ce, waye kuma Sister Zainab? Hello, hello. Daga ɓangare, a ɗaya ɓangaren na je tana magana cike da dariya. A raina na ce wannan 'yar Turkiya ce. Ni M Jabo da ba yaren Turkiya na iya ba, ina zan amsa mata wannan yare da na ji ta yi? Ni ma na yi kwaɓe na bi ta da shi. Take kuwa ta kwashe da dariya. A raina na ce taɓe, za ta ce ban iya yare ba, na mata shirme na kwafsa. Sai ta ce, ke ni ban fahimci wannan yaren naki da kika faɗa ba. Ni ma na yi dariya. Ta ce, yaushe za ku zo gidana? Da sauri na ce, gobe za mu zo in ba matsala. Eh, ku zo, ta faɗi haka cike da shauƙi. Take ta bani full address ɗinta, ni kuma na rubuta. Zinat Khalifa na fitowa daga wanka, na ce mata, ƙawarki ta kira ki, ta ce gobe mu zo. Wani ihu da ta saka ne na ji tana ihu, ihun daɗi, ni ma daɗi ya kama ni. Ko banza dai ina so mu je na ɗan samo gulma, in jiyo gulma. Tun safe kin san yau za mu je unguwa ko? Unguwa kuma? Lallai wallahi Jabo, kin ji daɗin ki. Kin manta yau za mu je gidan aminiya ta ɗina? Au, na tuna fa, ƙarfe nawa za mu je? Ƙarfe nawa muka ce mata? Oho, to shi kenan 12. Mun isa gidanta. Wani ƙaton gida ne na gida ƙatoto na gaske, gidan da yake cike da shuke-shuke. Ya rufe ko'ina. A raina na ce, anya kuwa nan ne gidan Zainab? Kar fa mu je a cire mana kai. Eh, nan ne mana. Muka danna ƙararrawa, mai gadi ya buɗe mana, ya ce su Zainab ko? Muka ce eh, ku shigo, in ji sa. A raina na ce har an gaya wa mai gadi za mu zo? Lallai kan fato ana ji da mu. Muka same ta a tsakiyar gida, tana ganin mu ta zo ta rungume mu. Mu je zuwa domin mu ji yadda Hauwa'u M Jabo za ta yi mana gulma a wurin Zainab. Don haka daga ni naku mai nishaɗantar da ku tare da son farin cikin ku, na ce ku kasance a tare da ni a littafin Aure ko Zaman Gida, littafi na ɗaya, don jin yadda za ta kasance. Mu shiga cikin labarin kai tsaye. To, a ci gaba da labarin Aure ko Zaman Gida, mun ci mun sha mun hole mun war mun dagargaje. A nan ne fa na fahimci Zainab tana da bala'in saurin sabo da mutane, kuma akwai tsiwa da wasan rainin hankali. Nan take muka saba da ita, amma fa na ga ta fi mai da hankali a gurina, ko don ta ga na fi hankali ne oho. Watan mu 3 da sanin juna mu da Zainab, duk an san mu a gidanta, tana zuwa gidanmu ma an san ta sosai. Ranar kuwa wata rana mun je gidanta, a nan ne na nemi ta bani labarinta. Daga farko ta yi gardama, daga baya kuma mai ta tuna ne ta amince. Na so in yi shishshige in tambaye ta, amma sun yi rayuwa a Iran ko? Sai kuma na fasa, na ce bari in bar ta kawai ma ji daga baya. Tun safe na zo domin in ji gulma, ni kaɗai na zo saboda na san idan na zo da Zinat Khalifa to labarin ba zai min daɗi ba. Saboda ba za ta taɓa bari na in samu nutsuwa in ji daɗin labarin ba. Na yi sa'a kuwa ta gama aikinta. Gaskiya Zainab tana da kazar-kazar, tana da son aiki, ba ta son jiki ko kaɗan. Nan take ta kawo min fresh milk, na shanye ta, na gyara zama, ita ma ta gyara zama ta fara bani labarin ta kamar haka. Aure ko Zaman Gida, kada fa ku manta da sunan labarin namu, farko kenan. Sunana Zainab Abdullahi, mahaifiyata gurin haihuwata Allah ya mata cikawa. Mahaifina mutum ne mara kulawa sosai. Sam, ko kaɗan mahaifinmu bai damu da tarbiyyarmu ba.
Bai damu da cin mu ba, balle kuma shan mu. Ga mu nan mu shida ne a gidan, ni kaɗai nake a gun mamata wadda ta rasu, sauran biyar ɗin duk 'ya'yan kishiyar mamanmu ne. Maza uku, mata biyu. A gurin kishiyar mamata, a nan na girma. Kishiyar mamata mutum ce wacce ba ta yi don Allah, idan ka yi mata, ta yi maka, idan kika yi mata, ta yi miki, idan ba ki yi mata ba, ba za ta miki ba. Haka ta kasance ita, amma ba za ta cutar da kai ba sai ka cutar da ita. Tana ɗaura mini tallan kayan miya, duk ranar da na sayar to za mu ji daɗi, idan kuwa ya kwante to ba mu da abinci samsam, saboda ɗan ribar ɗin da take samu da shi take ba mu abin cefanen rana da na dare. Na dare kuwa, wai na safe da na rana, na dare kuwa baba ne yake bayarwa. Bata taɓa duka na ba, kuma bata taɓa ce mini wani abu ba, bata taɓa min faɗa ba, amma tana cin uban ‘ya'yanta kaman me. Ni ce dai babba a gidan, ban taɓa sanin hanyar makaranta ba, boko balle kuma ta addini, har sai da na kai shekara 11 a duniya bana karatu sai yawon talle. Ina sha'awar karatun boko sosai saboda ina da wata ƙawa wadda muka tashi tare muke yawon talle tare. Aminiyata Amina S. Bawa, ita kuma tana karatun boko, tana bani littafi wadda ta fara koya, daga baya ta fara koya mini ABCD, take na fara ganewa saboda ina da hazaƙa da ƙwaƙwalwa. Duk ranar da muka sai da kayan miya da wuri, to a ranar za mu zauna mu yi ta karatun boko wasa-wasa dai har na fi Amina iya karatu. Sai ta fara jin haushina saboda musun da nake yi mata akan wannan haka yake, ta ce ba haka yake ba, haka yake. Ta daina koya min komai. A taƙaice duk wata takarda ta ƙosai ta unguwarmu idan na gani sai na ɗauka na karanta. Take na iya haɗa kalmomin English na karanta, amma ban san ma'anarsu ba. Ke in taƙaita miki labari, Jabo, duk wani karatu in dai karantawa ne to ina iya karantawa, ina iya rubutawa. Akwai ranar da na fito tallan wara, saboda yanzu na daina tallan kayan miya, tallan wara nake yi ya fi kasuwa. Ina tafiya ta sai na ga wata ƙatuwar mota baƙa. Ba ka ganin waye a cikinta, an yi fakin ɗinta a gefen hanya kusan wata ɗaya. A duk ranar duniya sai na ga wannan mota a wata gudan nan. Wani yaro ya zo da gudu ya ce mai motan can ya ce ki kawo waranki. Na kalli motan, iyakacin tunanina na san mai wannan ƙatuwar motan ba zai ci wara ba. Na ce ba zan je ba, shegiya matsiyaciya, arziki na kiran ki kina gudu, to kar ki je man, me ya dame ni? Wannan mutumi da kika gani abinci duka yake siya, zai saya ya baki kuɗi ki kai masallaci ki sadaka. Wannan kenan. Ku kasance tare da ni a littafin Aure ko Zaman Gida don jin yadda za ta kasance. Farko kenan, mu je zuwa. Abin da ya sa na ƙi zuwa gare shi kuwa saboda maman Jamila, kishiyar mamanmu, ta ce ko kaɗan ko ban sai da tallan da ta ɗora min ba, kada na kuskura wani ya bani kuɗi ya mini juye ko kuma ya ce na bi shi gida, domin duk ranar da na yi haka sai ta yanka ni kuma za ta duke ni kamar yadda take dukan ‘ya'yanta su Jamila. Ashe wai ‘ya'yanta su Jamila suna zuwa ne a yi musu juye, a taɓa su, a rinƙa lalubar su ta wasu wurare, shi yasa take cin ubansu da duka. Na ce to zo ki raka ni mu je. Tare ya raka ni muka je, ce ina ne ba zan je ba fa. Ya ɗauka ya kai ya kawo min kuɗi na, na bashi ya kai ya dawo, ce waranki na nawa ne? Na 630 ne, ga kuɗinki ki kai wa almajirai. Ya ce min ko ma ki sai da rabi ki kai wa almajirai rabi, wannan duk zaɓin ki. Sai ki ɓoye sauran kuɗin. An na yadda da shawaran da ya bani, sai kawai na ga idan maman Jamilu ta gane nan ma za ta ci ubana. Ta ce ina nake samun sauran kuɗi. Haka na haƙura na koma gida. Idan na koma da wuri ma zai zama matsala, ya aka yi na dawo da wuri? Idan na yi mata bayani za ta da kyan. Gashi ta ce kar da kuskura Na je wurin wani ko na shiga motarsa, kuma duk abin da ya bani kar in ce. Na ce to. Tun daga ranar idan na fito talla a nan ne, da zarar mai motar nan ya zo kuma zan sayar. Ban taɓa zuwa jikin motarsa ba, sai dai na tura Audu abokin tallana ya zo ya kai masa ya siya ya bani kuɗi. A yanzu kuwa babana ya canza, ya fara ba mu kulawa sosai, kuma ya saka mu a makarantar Islamiyya dukanmu. Ina da ƙoƙari ba kaɗan ba, sosai sosai, amma su Jamila abin sai a hankali. Cikin shekara ɗaya na sauke Alƙur'ani mai girma, na shiga baƙaƙe, na shiga ɓangaren hadda. A nan ma ban yi ƙasa a gwiwa ba, wata na 9 na haddace Ƙur'ani da tajawid da komai. Ni ce dai ta farko a tarihin makarantarmu da ta haddace Alƙur'ani a cikin wata 9. Dama tun lokacin da nake karatu kamin na iya hadda, shi yasa da na zo abin sai ya mini sauƙi a lokacin karatuna. Nan da nan na haddace shi. Aka yi gagarumin bikin yaye ɗalibai, har da shugaban makarantar mu ma ya zo. A nan ne na yi karatu da muryata mai shegen daɗi. Na samu kyaututtuka ba kaɗan ba a gurin malamanmu da manya-manyan baƙin da suka zo. A yanzu dai na daina yawon talla saboda babana yana iya bakin ƙoƙarinsa a kanmu. Ya canza sosai, yanzu baya barin mu da tsummo kara kamar yadda muke cikin datti. Mun wadata sosai. Ranar da na dawo daga Islamiyya, baba ya ce in zo gunsa. Ya ce mini wai aure zai mini, gashi ni da ko nono bani da shi, a ce wai za a min aure da ƙaramin jikina, saboda ta daɗe ƙannena duk sun daɗe da fara nono, amma ni kan gani nan ƴar ƙyalau ƴar ƙwaila da ni. Ban ce komai ba, na ce to baba ba damuwa, ko kina da wadda kike so ne? Na ce a'a. Aka sa ranar aure na, aka ɗaura min aure da mijin da ban taɓa gani ba kuma ban san waye shi ba. Iya tunanina aure na da wani mashahurin mai kuɗi ne, rana ɗaya aka yi shi don jama'ar da suka taru sun fi ƙarfin aurena, amma daga ƙarshe sai na gane ai waɗannan jama'ar duk auren nawa suka zo. Har bayan aurena ina nan a gidanmu tare da babana, bana fita ko ina sai dai in taya maman Jamila aiki. Ke in taƙaice miki in gaya miki, wallahi sai da na yi shekara 5 a gidanmu babu miji, babu labarinsa, kuma ba zancen tarewa. Har sai da ta kai ga na balaga, na girma, babu miji. Ina so in yi magana, kunya ta hana ni yin magana. Duk ƙannena mata, Jamila, Hafsatu, an yi musu aure, hadda wani haihuwa, hadda ma haihuwa fa. Wanda kan ma ga wani ciki a jikinta, Hafsatu kuma da cikinta tsoho. Ni gani nan a gida. Farko abin baya damuna, kuma sam bana fuskantar tsangwama a gurin maman Jamila. Yanzu fa gashi na girma, na san meye aure, saboda a yanzu ina zuwa Islamiyya da daddare na matan aure a unguwarmu. Ina jin abubuwan da ake koya mana, ake koya wa mata da wuri suke zuwa don su ɗan yi taɗi. Mijina kaza yake mini, mijina kaza, mijina kaza. Ni dai bana ce musu komai. Abin duniya ya biya dame ni, ya ishe ni. Na yanke shawara zan yi wa babana magana, sai kuma kunya na ta hana ni. Kunya nake ji na ce ko in fara yi wa maman Jamila magana ne in ji abin da za ta ce. Hakan kuwa aka yi. Wata rana ina biya mata karatun Alkur'ani, bayan mun ƙare muna ɗan hira, sai na ce mata, wai maman Jamila, dan Allah waye mijina? Na ji kamar bata ji ni ba, na sake maimaita mata tambayar. Ta ɗago da idonta ta kalle ni ta ce, ki tambayi babanki. Na yi shiru ban ƙara ce mata komai ba. Mun ƙara karatu da ita, na shige ɗaki. Tunani kala-kala suka yi ta shiga ƙwaƙwalwata. Gaskiya ina son sanin meye matsayina, matar aure ko bazaura, zaman aure ko zaman gida. Shekara 5 babu miji ba labarinsa, sai wani niƙabi da ake sani in sa. Tunda aka ɗaura min aure ba bai sanya ni nake sanya niƙab. ‘Yan kwanakin nan na shiga damuwa sosai, sai nake tunanin ko dan ba ni da uwa ne yasa aka mini haka. Lallai maraici hatsari ne. Na shiga rera kuka mara sauti. Na yi wata 2 kullum sai na yi kuka. Duk wata Walwalata ta gushe mini, ba ni da aiki sai tunani da damuwa. Na shiga tsaka mai wuya, na rame, na koɗe, na ƙanjame, na yi baƙi. Duk wata halitta ta jikina sai da ta canza. Na yi alwashin zan yi wa babana magana. Bayan ya dawo daga kasuwa, na ce ina da magana da shi, ya ce to na same shi a gurinsa. Ina son yin magana muryata ta fara rawa, ban san lokacin da kuka ya subuce mini ba. Kuka ya ƙwace mini sosai, babana ya rasa gane kaina, gashi ba kowa a gidan sai ni. Ni ɗin ma dan ban je Islamiyya ba ne, da ƙyar na samu na yi shiru, amma na kasa tambayarsa. Tun baba ya ce, na san za ki damu, a ce shekara 5 har da watanni an ɗaura miki aure, amma baki san mijinki ba, kuma baki tare a gidanki ba, amma ki yi haƙuri, na san ban miki adalci ba. Na farko kuma ban baki daman zaɓen miji ba, a mijin da ranki yake so ba, ban tambaye ki ra'ayinki ba, in ji shin kina son sa ko ba kya son sa. Waye baki san ma ko shi waye ba, takamamme baki san komai a kansa ba, hasali ma baki san waye shi ba. Ban bar ki kin yi karatu ba saboda haka, sannan shekara 5 har da watanni daidai da rana ɗaya baki min magana ba. Allah ya miki albarka, kuma mijin nan naki wannan shekara zai dawo insha Allahu. Idan ya dawo za ki tare a gidanki, tashi ki je ki kwanta ki huta, Allah ya miki albarka. Ko babu komai raina ya min sanyi, na ji daɗi, na ji cewa mijina zai dawo wannan shekaran, don wallahi na gaji da zaman gida. Igiyar aure a kaina lallai kam haka yake. Na roƙi alfarman baba ya bar ni in fara zuwa makaranta, wata makarantar da ake lesson a nan ƙasa da mu a bayan gidanmu. Ya amince kuma ya ce in ci gaba da kare kaina da mutuncin kaina. Na fara zuwa lesson, abubuwa da yawa na san sunansu amma ban san ma'anarsu ba. Al'amarin dai malamin da ya ga ina da hazaƙa da fahimta sosai sai ya bani kyautar wani littafin sunayen abubuwa da hotunansu. A cikin sati ɗaya na fahimci littafin, na haddace su duka. Dama na san sunayen abubuwan, kawai ban san ya suke ba. To yanzu a hankali kuma na fara iya magana da English a cikin watanni 2. Ina baki labari Hauwa'u M. Zabo. Ko kin gaji ne mu dakata a nan, in ya so gobe mu ci gaba. To shikenan mu dai ci gaba. Ta yi murmushi ta ce, a ranar da na dawo daga lesson ɗina, tun a zauren gidanmu na fara jin wani irin ƙamshin turare mai ruɗarwa. Ƙamshi ne sosai, na ji wata irin sanyayyar murya mai daɗi ana yare wadda ban san me suke faɗa a cikinta ba. Ni dai ban fahimci yaren ba. To ni ma nan dai mai nishaɗantar da ku ɗin ba fahimtar yaren ne ba, bare kuma na ɗan kawo muku kaɗan. Ni dai a lokacin na bi ta gefensu na wuce, fuskansa yana kallon yamma. So saboda haka bai san ma na shigo gidan ba. Na tarar da baba fuskansa cike da fara'a, ni ma na yi murmushi na ce, baba me ya faru ne na ganku kuna jin daɗi? Ya ce, Abdulaziz ne ya dawo. Waye kuma Abdulaziz baba? Mijinki ne. Mijina kuma? Daga nan ban sake ce masa komai ba ma. Ya yi wasu baba sayayya sosai. Ina tsaye ina kallon su, na wuce ɗakina, na tarar da kaya niki-niki, na ci gaba da sha da shafawa. Komai kaya dai birjik, akwai na ci, akwai na shafawa, akwai na komai, tufafi kala-kala, turaruka kala-kala, kala-kala ba kaɗan ba. Take na kira maman Jamila, na nuna mata, ta taya ni buɗe wasu kayan nan. Na ji daɗin kayan nan sosai, ko ba komai na san wanda ya siyo min kayan nan mai kuɗi ne ba kaɗan ba. Wasu kayan ma irin na ƙasan waje ne, ba na Najeriya ba ne. Har da waya a cikin kayana LG. Wayan ta haɗu iya haɗuwa, sai wani envelope na gani wasiƙa ce a ciki, na ƙi buɗewa. Sai da maman Jamila ta fita na duba na ga "Hello my wife", sai kuma nambansa da ya rubuta a ƙasa. Ban taɓa ganin leta irin wannan ba. Na ji daɗi, na ji daɗi, ko ba komai na san cewa ina da miji. Tun safe baba ya kira ni, ya ce in kunna wayar da aka bani.
Ina kunnawa kuwa ko minti 4 ba a yi ba kira ya shigo, na ga an saka Aziz. Ni dai ban san ko waye Aziz ba, na ɗauki wayan na yi sallama. In taƙaice muku labari dai, bai amsa mini ba sai da na yi sallama biyar. Amma ba amsa. Daga ƙarshe na yi ta danne-danne na a wayar ɗin har sai da na ga yadda ake kashewa. Karo na biyu ya sake kira na, na ɗauka, nan ma ba a yi magana ba, na sake kashewa. Karo na uku kuwa sai na ƙi ɗauka har sai da ta ringing ɗin ya ƙare. Ya yi kira na ƙi ɗauka, ya turo mini saƙo: "I love the way you talk, your voice is very mai daɗi." Kwana 6 da dawowar Aziz aka fara shirye-shiryen tarewa na, aka yi mini duk abubuwan da ya kamata. Maman Jamila ta gyara ni iya ƙoƙarinta, aka kai ni gidan mijina. In taƙaice muku labari masu sauraro, sai da na yi wata 6 curcur a gidan nan, ban san Abdulaziz ba, ban san kaman shi ba, ban sa shi a idona ba. Komai na gidan an wadata ni da komai, babu abin da na nema na rasa. Duk sati za a kawo min cefane da kuɗi mai yawa, abin da zan buƙata za a kawo min. Kuma an bani mota da direba zai kai ni duk inda nake son zuwa. In gaya miki, sai da na gwammace zamana a gida da kuma zaman gidan aure. Na gwammace zaman gida da zaman aure. Rayuwata ta sauya, bana zuwa ko'ina sai gida. Zubi zubi, tun ina jin tsoron gidan har na daina jin tsoro. Na bar wa Allah komai. Na yi magana da malaminmu mai mana lesson akan ya samo min wadda zai riƙa zuwa gida yana koya mini lesson. Ya samo min wata mata tana koya mini ba kaɗan ba, tana koya min ɓangaren science da wasu subject na secondary school. Na ba wa kaina wahala sosai wajen ganin na iya karatun science. Kullum ina duba intanet, ina ɗaukar lecture a intanet. Malamar nan ma har ta fara mamakin basira na. Don kuwa ta mini hanya in je in zana WAEC na. Nan take kuwa idan na ci za ta nema mini admission a university ɗinsu. Sai da na zana WAEC, cikin ikon Allah kuwa na ci WAEC. Ina zancen zuwa kenan sai ga saƙo ya zo wai daga mijina in je za a min international passport. Wata mata ne ta zo ta ɗauke ni migration office, aka kai ni aka mini passport, aka karɓo mini ticket da visa na barin ƙasa. Wannan kenan. Har yanzu dai ku kasance da ni a littafin Aure ko Zaman Gida don jin yadda za ta kasance. Littafin da ya samu rubutawa daga Hawwa'u Muhammad Jabo. Ke wai ashe Jabo, duk zaman da nake yi Abdulaziz baya Najeriya ma gabaki ɗaya ban sani ba, yana Iran abin shi, ni yanzu ya bar ni a Najeriya. Ni ya zan yi na bar wata in tafi in bar ƙasata ta haihuwa in tafi wata ƙasa ni kaɗai, alhali ban taɓa zuwa ba. Ko da airport ban taɓa zuwa ba. Haka na yi ta kuka, na yi ban kwana da ‘'yan uwana, ban taɓa tunanin zan dawo ba. Na shiga mota aka ɗauke ni sai Kaduna. Ina ganin jirgi jikina ya mutu. Na tabbatar wa raina, na tabbatar ba zan yi rai ba matuƙar na hau wannan gangaramar ƙarfen. Wasu zafafan hawaye suka fara zubo min tunda na shiga jirgi nake kuka har muka isa Lagos. Daga Lagos za mu tashi ƙarfe 6:30. Har aka gama shiryawa aka shiga jirgi ban sani ba ma sai da wata ta min magana. Sannan na gane cewa jirgin mu saura minti 7 ya tashi. Ta taimaka min na samu na shiga jirgi. Ina shiga kuwa idon kowa a kaina har na yi tuntuɓe na zauna. Ga fitsari tana damuna, ina je ina tsoron tashi da yake ya matse ni sosai. A haka na lallaɓa na je na yi, amma ba ruwan tsarki. Haka kawai na ga zan ɓata wa kaina lokaci sai na sa abu na goge na fito. A daddafe dai muka isa ƙasar Lebanon. Na sake shiga wani jirgi aka ɗauke ni sai Emirates, Dubai kenan. Na sha kallo a Dubai, ƙasar ta haɗu, ta burge ni sosai sosai na gaske. A Dubai ne na samu transit na 18 hours. Wallahi haka na zauna a airport, ga yunwa kamar za ta kashe ni. Na daddafa na je na ci wani irin abinci, ban gane komai a cikin abincin ba, babu daɗi. Sai.
Sai wani ɗan banzan tsami na yi ta amai, take zazzaɓi ya rufe ni a nan. Bacci ya ɗauke ni, ban farka ba sai ƙarfe 9:12 tun 8:30. Gashi kuma jirgin mu ƙarfe 8:30 zai tashi. A taƙaice dai na yi missing ɗin jirgi. Na ci kukana, na gode wa Allah. Na je gun ma'aikatan nan na musu bayani, suka ce sai dai na jira jirgi, domin jirgi ya wuce sai na sake sabon booking. Suka mini komai da komai. Ina nan a zaune abin tausayi, sai ga wata mata da mijinta za su je Iran, kuma Hausawa ne, kamar an saka ni a aljanna. Na ji daɗi ya gauraye ni. Na ɗan gaya musu yadda aka yi na missing ɗin jirgi, suka ta min dariya, ni ma na wayance ne ta dariya, amma na san sun gane ni fa asalin dibgargiyar local ce, don kuwa kina gani na kin san sai a slow. Ko a shiga ta ma sun taimaka mini. Nan muka isa Iran, nan ma na yi wani ƙauyanci, don kuwa an bani namba, aka ce idan na iso airport ɗin Tehran in yi waya. Sai kawai na baiwa maman Nagis kuɗi, na ce ta siya min tiket na bi su garinsu. Sai da muka isa, maman Nagis ta sayo min SIM card, na sa na kira namban da aka bani, na yi sallama, aka amsa da wata irin sanyayyar murya mai daɗi mai ratsa jiki saboda daɗin muryar. Nan take na gane cewa an tsorata, ana tunanin na ɓata ne. Kina ina yanzu? Airport. Kika samu wani, ki samu wani mutum a cikin airport ɗin, cikin ma'aikatan gurin, ki haɗa ni da shi na yi magana da shi domin na san inda kike. Na samu wani mutum na bashi, ya gaya wa Abdulaziz cewar wai ina Mashhad. Ya ji haushi sosai kamar in karɓi wayana, kamin ma in karɓa ya kashe. Na kira ba a ɗauka ba, ƙarshe ya kashe wayan shi ma. Na tsorata sosai. Na je gun wani mutum, shi ma ɗan Ingila ne amma ba sosai ba, sai surutu, daga wata ƙasa nake. In ce masa eh, daga wata ƙasa nake. Ni ba gane yaren su nake ba, su kuma gashi ba wani turanci suka iya ba, bare mu ɗan fafata. A haka dai na samu har ya gane me nake nufi, ya saya mini wani tiket daga Mashhad zuwa Tehran in koma inda na fito kenan. Ya mini komai. Mutanen ƙasar Iran akwai su dai da taimako da tsoron Allah, ga su nan kuma suna da amana. Na tashi na koma Tehran. Ina sauka na sake kiran shi, na ji wayan shi a kashe. Can na ji wayan yayi ringing, na ɗauka, ya ce kina ina? Na ce na dawo airport ɗin da na fara sauka daga farko. Yayi shiru. Na hello, hello, na ji shi shiru, sai na kashe wayan. Ashe wai ya biyo ni, ni kuma na koma garin. Hakan ne na ƙara zama a airport, ga ƙasarsu da wani mahaukacin sanyi, wayata ta mutu ba caji. Na samu wani mutum ya nuna min masallaci, na sallolin da ake bi na, na sa cajin wayana. Bacci ya ɗauke ni a gurin saboda akwai ɗan ɗumi. Ban farka ba sai misalin asuba. Shi ma yunwa ne ta tayar da ni. Ina duba wayana na ga miss call 38. Ban ji haushi ba. Na yi sallan asuba, na tashi na nemi gurin cin abinci. Ina cin abinci na ji an ce mini ke. Ban waigo ba, hasali ma ban ji shi ba saboda na tafi duniyar tunani. Ke Zainab ce? Na waigo sai na ga wani kyakkyawan mutum, dogo, kyakkyawa, fari, tare da wasu 'yan sanda guda biyu suka biyo ni. In suka zo inda nake sai yare suke, na ga sun juya sun tafi. Ina ɗago da kaina kuwa mutumin nan ya kwashe ni da wani irin wawan mari wadda sai da ta kai ga na faɗi ƙasa. A nan ne na ce lallai ma mutumin nan ya cika ɗan duniya, ɗan iska na ƙarshe. Ya aure ni ya ajiye ni a gidan ubana shekara 5 da watanni, sannan ya kawo ni gidansa wata 9 bai kula ni ba, ba kulawa. Ya sake takaro ni ya turo ni zuwa wata ƙasa ni kaɗai, sai da na hau mutuwa wato jirgi sau shida, sannan na yi kwana 4 ina garari ƙasa da ƙasa. In zo in rasa, ya zo ma na iso ya rasa me zai saka min da shi sai mari. Gashi ba ni da lafiya, ya za a yi yau kuwa za a yi ta. Don wallahi sai ya sake ni yanzun nan kuma ya maida ni gidan ubana. Na gaji da wannan bala'in tun ba ni da wayo nake haɗiyar da ƙunsan baƙin cikinsa har yanzu. Na tashi na ɗauki wayata Na ja kujera na zauna, bai min magana ba, ya ja handbag ɗina ya tafi yana jira in biyo shi. Na yi banza da shi sai da ya kai bakin gate don ya fita ya ga bani, ya juya baya ya ga ban dawo ban biyo shi ba, ya dawo. Na ɗaura kaina akan tebur ɗin gurin ina kuka, ya zo ya taɓa ni, ban motsa ba. Ya girgiza, ya matso kusa da ni ya ce, "Ki zo mu je gida." Wani ɗumi da wani sanyin daɗi na ji a raina. A raina na ce, dama ya san yana da tattausan murya mai daɗi haka, shi yasa baya magana. Ashe duk abin da muke yi dai a police ɗin gurin nan suna kallon mu a kyamaran ɗakin su. Ya zauna bai sake magana ba sai ga 'yan sanda sun zo suka ja shi gefe. Suka tattauna suka dawo, police ya ce mini, "He is your husband?" A raina na ce, ina ga mutanen wannan ƙasar ba su iya turanci sosai ba sai yaren su. Na ce, "No, he is not my husband." Ya zaro ido ya kalle ni da idanunsa, na saukar da nawa idon ƙasa. Suka sake yin yare, police ya ƙara tambaya ta, "Mijinki ne?" Na ce musu, "A'a, ba mijina ba ne." Suka ja shi suka tafi da shi wani ɗaki, ne ma suka tafi da ni suka fara masa question. Wai idan matarsa ce, ina certificate ɗin aurenmu? Nan fa ni ma na yi turus, domin su ba su san Najeriya ba wani certificate ɗin da ake yi na aure ba. Nan na fahimci baya son magana sosai, duk ya rasa ma me zai ce musu. Suka karɓi fasfot ɗina, suka ga sunana da sunansa, suka karɓi fasfot ɗina nasa, suka ce mu tafi kamin su yi bincike. In tashi mu je. Na sake fashewa da kuka, ya yi bala'in ɗaure fuska. Ya yi musu yare sosai, sai ya miƙa min hannu. Na kalli yadda ya ɗaure fuska. Na yi saduda na miƙa masa hannu, ya matse hannuna sosai, ya ja ni jikinsa ya rungume ni. Na nitsu sosai, ban ji komai ba a rungumar da ya min, saboda ina masa kallon mugu azzalumi. Kuma ga tsoronsa da nake ji, ƙamshin turarensa da yake dukan hanci na ne na ji wani yanayi. Muka je, ya tari mai tasi muka shiga, muka yi doguwar tafiya kafin nan muka isa inda za mu je. Muna isa kuwa ya bani ki ya ce, "Ga gidanki nan." To fa, lallai kan akwai sabuwar matsala. Aure ko zaman gida. Littafin Hauwa'u Muhammad Jabo. Me yake nufi da ga gidanki nan? Yana nufin ya tafi kenan. Wani sabon kuka na fara, ga sanyi ina ji har na tashi. Na ga tashin hankali, amma fa babu yadda zan yi. Na duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba wani mutum a wurin. Na lallaɓa na buɗe gidana na shiga gidan. Gidan ƙarami ne, zaman mutum ɗaya. Na zauna na yi kuka na har na gode wa Allah. Ga sanyi kamar me, saboda an yi snow, sai kuma gashi ni ban san yadda ake kunna heater ba. Da na ga zan mutu da sanyi, na tare a kicin da zama. Wato dai ya rabo ni da gidan iyayena, ya kawo ni nan don yaudara. Gara ma Najeriya ina ganin iyayena idan na so ganin su, amma yanzu idan na so ganin su ma sai na kashe over half 1 million sannan zan gan su. Lallai kuwa ina cikin tashin hankali mara iyaka. Sati na 3 tun daga ran da ya kani ban ƙara ganin shi ba, ban ƙara sa shi a idona ba. Na rame na daina cin abinci. Ranar kuwa na ji hayaniya, ashe maƙociya ta ce mijinta ya rasu. Na je na ji suna ta kuka, sun bani tausayi, talakawa ne ba laifi. ‘Yar budurwa ‘yarta ne, tana gane English kaɗan kaɗan, shi ma idan ta yi wani kwaɓa ta kwaɓa maka sai cikin mutum ya yi ciwo saboda dariya. A hankali na saba da su sosai, muka saba, suna koya mini yaren da ake a ƙasar kaɗan kaɗan. Cikin sati 2 na fara fahimta. Abdulaziz kullum sai ya min saƙo yaya nake, amma fa bana ba shi amsa. Wai ashe kawai akwai kyamara ne a gidan wacce duk wani motsin da nake yana gani na, shi ya sa ma ya share ni. Sai da aka yi wata 3 ban saka shi a idona ba. Ina zaune na yanke hukuncin komawa gidan su maƙwabciyarmu da zama, tun da dai yanzu na saba da su sosai, kuma ba ta da yaro namiji a yaranta, mata ne duka biyu. Na kashe wutan gidan gaba ɗaya, na tafi na tattara abin da nake so na wuce. Yaren su dai a yanzu kam alhamdulillah na iya yare, na gama shi tsaf. Na gaya wa mai kawo mini kayan abinci idan ya kawo ya kawo min wannan gidan, nan zai riƙa kawo min komai nawa. Nan ne kuwa na sake yin sa.
Na sake sabuwar rayuwa kwata-kwata, na manta da Abdulaziz, hankalina a kwance. Na kashe banziyar wayar da ya saya mini da yake turo min shegen saƙo. Ashe shi ma ya yi tafiya ne, shi ya sa ma bai gane bana gidan ba. Ya je Turkiya wani aiki na wata ɗaya, ya dawo ya kunna kyamaransa ya ga wayan, ba sai aiki na nema na ba, amma gaba ɗaya babu wani abu. Ya yi forwarding ɗin ƙarshen zamanta a gidan. Nan take kuwa ya fara ganin yadda na haɗa kaya da komai da komai. Na kashe wutar. Ya ji tsoro ko na gudu ne, ya tuna fasfot ɗina yana hannunsa. Hankalinsa ya yi bala'in tashi. Ba shiri kuwa ya dawo, ya jawo ƙofa ya zo gida. Yana zuwa gidan kuwa ya ga gida a garkame. Nan fa ya zauna ya fara da na sanin abin da ya aikata min a rayuwa. Tabbas ban yi wa Zainab adalci ba. Kuwa komai ya san shi ne silarsa, ko da shi ya yi wa matarsa alkawari ba zai kula da wata mace ba matuƙar tana raye. Zainab ita ce zaɓinsa tun tana shekara 9 ya nemi aurenta kuma aka ba shi ita. Ita ce zaɓinsa, ita yake so don yana son ta ya aure ta. Saboda yana son ta ya aure ta, ya aure ta ne don kar wani ya ƙwace masa ita. Ya sa ta zaman kulli na shekara 4, ya ajiye ta a gidansa a Najeriya wata 9. Zaman da ta yi a gidansu shekara 5 da watanni, zaman da ta yi a gidansa wata 9, ya kawo ta ƙasar da bata san kowa ba. Ta yi zaman watanni, ya tafi ya bar ta yana ganin halin da take ciki, amma don kar ya ɓata wa matarsa rai, uwar 'ya'yansa, ya ƙi zaɓinsa wacce santa yake neman kashe shi. Ya manta ita ma za ta haifa masa yara ne, yanzu ina zai same ta? Ina zuwa Zainab, kina nufin Abdulaziz mijinki yana da wata mata? Ki bari kawai wallahi Hauwa'u M Jabo. Wallahi mata har da yaro ɗaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauwa'u M Jabo kenan. Ki yi haƙuri, mu je mu yi sallah, idan muka yi sallah muka dawo sai na ƙarisa miki sauran labari. Don haka ni ma mai nishaɗantar da ku na ce, ku kasance da ni a cikin littafin aure ko zaman gida. Don haka kuma ku tashi ku je ku yi sallah. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya a littafin aure ko zaman gida. Amma gaskiya labarin ya girgiza ni, jikina a mace, a haka na yi sallah, don abin ya yi mugun ɗaure min kai jin cewa wai Abdulaziz yana da mata har ma da yaro. Shikenan, idan muka dawo ma ji yadda ta kasance. Haka kuma nan shine ƙarshen littafinmu na ɗaya a cikin littafin aure ko zaman gida. Littafin da ya samu rubutowa daga Hauwa'u M Jabo, wato Hauwa Muhammad Jabo. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku da son farin cikin ku na karanto muku shi. Don haka a nan zan tsaya saboda wasu dalilai. Amma da yardan Allah nan ba da jimawa ba zan dawo muku da ƙarashin labarin ɗin. Ku dai ku nema ku ji yadda za ta kasance a littafin aure ko zaman gida, wadda na ɗayan da na biyun tare suka fito, kuma na ɗaya da na biyu iyakar labarin kenan. Haka kuma na baiwa masoya haƙuri da su yi haƙuri akan sauran labaran da ba su fito ba, ƙarashin su a daɗa haƙuri, kana kuma a ci gaba dai mana addu'a. Da yardan Allah kwanan nan za su fito, irin su muradin raina, karamci, ihun kabanza, abin da samun sa ya wuya, soyayya ko wahala, raɗaɗin zuciya, raina fansa ne ga masoyina. Kai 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 kai, rabon kwaɗo, kamin komai, inda dai sauransu waɗanda ma ban ambato ba, insha Allahu suna nan tafe gare ku nan ba da jimawa ba. Haka kuma saƙon gaisuwa ga dukkanin masu sauraronmu a ko'ina suke a faɗin duniyan nan.
Muna miƙa saƙon gaisuwanmu da fatan alkhairi a gare ku. Haka kuma ina yi wa ɗaukacin al'umma barka da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Haka kuma zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon ta'aziyyarmu zuwa ga Isa Lawan, wadda Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa ranar Juma'a. Allah ya ji ƙansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Mu kuma da muke kan hanya, Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Allah ka sa annabi ya san da zuwansa. Amin, summa amin. Don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance a littafin Aure ko Zaman Gida. Sai ku kasance tare da ni, naku mai nishaɗantar da ku.